Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul kashi na shida, wanda Aishat da Kalisa Daidar suka rubuta. Wanda muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Muna farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. Sau biyu idonsu na haɗuwa ta mirror ɗin da ke jikin motar da Batul na ɗauke kanta. Daga ƙarshe komawa ta yi can gefe inda ba za ta iya kallon shi ba, ita ta san shi za ta bi, ba za ta bari 'yan gidansu su tafi ba. Saboda zuciyarta gaba ɗaya sai daɗa bugawa yake ta yi, ya ƙi barin inda ya ƙi barinta kamar zuciyarta na shirin fitowa ne, gaba ɗaya ma ita gaba ɗaya ba ta jin daɗi gaba ɗaya. A Jidda ya duba ya ga tana fushi. Rage volume ɗin music ɗin ya sannan ya kalle ta a hankali ya ce, "Baby, me yake ɓata miki rai ne?" Zumburo bakinta ta sake yi ta juyar da kanta ga kallon window. Bai sake bi ta kanta ba, ya ci gaba da tuƙinsa cikin kwanciyar hankali har suka isa Wuse 2. Gaban wani tangamemen gate ya tsaya ya yi horn, mai gadi ne ya buɗe mishi, ya saka kai ya shiga. Yana shiga ya nemi waje ya yi fakin. A Jidda ce ta fito daga motar, shi ma ya bi ta suka fita tare. Zagayawa ya yi ta ɓangarenta ya yi mata magana, "Wai fushin me kike yi ne haka? Tun a wajen event ɗin na ga kina ta fushi kina ɓata rai, bayan kuma lafiya muka fito da ke." Ce mishi ta yi, "Yarinyar nan wace ce? Me ya haɗinka da ita da har za a ce ku yi hoto tare?" Ɗaga kai ita ma har ita ce ma take ƙin hotunan, kai kuma kana jawo hannunta. Me yasa kuma ta ƙi bin motar gidansu sai naku? Juyawa ya dubi motar ya kalli Batul da ke danna waya kanta a sunkuye. Side view ɗinta ake gani ta lashes ɗinta da suka kwanta. Kallon da ta ga ya yi wa Batul ne ya sa ta cewa, "Aliyu, da kai fa nake magana." Juyowa ya ce mata, "Cousin ɗita ce." Kallon mamaki take bin shi da shi, don ta san duka cousin ɗin shi. Beside ma ai ta ga yarinyar 'yar minista ce, kuma bai taɓa ce mata minista ɗan uwansu ba ne. Cikin rashin yadda ta ce, "Aliyu, baka taɓa ce mini kana da cousin ɗinka akwai yarinyar nan ba. Ni gaba ɗaya na ji ba na son ta." Ce mata yayi, "Wannan ai shi ne na farko. Yau ai kin san ta." Shi da kanshi mamakin kanshi yake, me yasa ya yi mata ƙarya? Me yasa ya ce Batul cousin ɗin shi ce? Bayan da haka abun da yake bai saba yin hakan ba. Ce mishi take, "To ai shi kenan na ji. Amma kaf cikin cousins ɗinka ina son su, amma dai ban da wannan, ni na tsane ta." Da mamaki ya dube ta ya ce, "Ya kamata ki kula da kanki. Tuna da ki kuma ki tuna da wanda kike magana, saboda ni ba a gaya min irin waɗannan na ɗauka. Kar ki manta aure za mu yi nan da sati 2. Bai kamata ki dinga yin irin wannan maganganun da kika ga dama ba." Ran shi da ta gani ya ɓaci ne sosai ya sa ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Kawai dai ni dai ita ce gaba ɗaya ba ta yi min ba. Amma an jima ma yi magana." Tun da ya shiga mota take tsaye a wajen, ta san halin shi baya son wasa, bare in ran shi ya ɓaci. Yanzu ma hakan ta san sai ta yi da gaske za ta shawo kan shi. Yadda ya figi motar ne kamar mai shirin tashi sama. Ya fita daga gate ɗin gidan nata ya tsorata su Batul. Nan da nan kuwa ba shiri na maza-maza ta yi ta jawo seat belt ɗinta ta ɗaura, sannan suka haɗa ido, wani irin kallo ya sakar mata, sai saurin sauke kanta a sanyaye. A ranta faɗi ta yi, "Kai ka sani, haka kawai ka yi ta ɓata rai kana ɓata wa kanka rai, ai matar nan da za ta aure ka, ni ina tausaya mata ma." Farida ce ta matso kusa da Batul ta ce cikin raɗa, "Ya je ta ɓata mishi rai shine zai zo ya sauke a kanmu. Ai kaɗan ma ya gani inda sai ya aure ta tukunna, don daga gani wannan babu abin da ta iya sai kwalliya, mu dai kar ya je ya zubar da mu." Murmushi Batul ta yi ta ce, "Ke dai Farida, ni dai babu ruwana.
Wani birki suka ji ya ja a gefen titi. Tare suka haɗa ido suka dube shi don su ga abin da ya faru. Suna ce ma hatsari ne suka yi. Ganin da suka yi lafiya ne ya sa su ajiyar zuciya. Cikin dakewan murya ya ce, "Ɗaya ta dawo gaba." A tare suka haɗa ido suka dubi junansu. Farida ce ta yi saurin cewa, "Batul, ki je gaba." A razana Batul ta kalli Farida, a ranta cewa ta yi, "Farida, ke ba ki da lafiya ne? Ya za a yi ki ce na je gaba?" Ce mata yi, "No, ni na gaji, ke ki je." Cewa Farida ta yi, "Kin gani fa gaskiya ba zan bi ba, kuma highway ne, kin ga akwai risk a ciki. Kawai ki buɗe ƙofa." Bai bari ta ƙarasa magana ba ya magana cikin tsawa ya ce, "Kuna ɓata min lokaci. Ɗaya ta dawo gaba na ce muku. Saboda ni ba direban ku ba ne da za ku tsaya a baya." Buɗe ƙofar Batul ta yi ta koma seat ɗin gaba sannan saboda ita ta tsani ihu. Tana shiga ya figi mota da ƙarfi. Sauke kanta ta yi ta sa a tsakanin cinyoyinta don ƙamshin turaren shi ya ishe ta da bugun zuciyarta ke yi. Kallon ta ya yi ta gefen ido ya ga ko lafiya ƙalau take, sannan ya ƙarasa da su gida. Ƙarfe 3 saura suka isa gida. Suna shiga gidan bayan ya yi fakin suka buɗe ƙofofin suka fita. Har sun je bakin korido ta ji yana cewa, "Ke." Tsayawa ta yi, ta ƙi juyowa don ta san sunanta ba ke ba ne, kuma ta san ya san sunanta. Sai da ta ji ya ce, "Waye zai rufe miki ƙofa?" Sannan ta tuna ashe ba ta rufe mishi ƙofa ba. Komawa ta yi ta je ta tura ƙofar sannan ta dawo ta shiga. A falo ta tarar da Amma da Sadiq. Amma ce ta ce, "Batul, ku da za ku yi shirin fita me kuka tsaya yi a hanya? Da kun yi sauri kun dawo ai, yunwa ko ba ku jin yunwa ne?" Farida ce ta ce, ta maza ta ce, "Ai yaya Abu ne ya tsayar da mu, sai da muka kai a Jidda gida ne ya tsaya suna ta hira." Bata ƙarasa ba ya shigo da sallama, amma kawai ya ce wa sannu da hutawa, ya bi Farida da harara ya wuce ɗakin shi. Ba su zauna a falo ba suka haura sama don ba su yi azahar ba. Farida ce ta fara shiga toilet bayan ta cire kayan jikinta ta yi wanka ta yi alwala ta fito. Tunani Batul ta zauna tana yi, me yasa ta yarda da idea ɗin Farida na zuwa gidansu bayan akwai wannan masifaffen a gidan? Bata san lokacin da Farida ta fito ba sai da ta ji ta taɓa ta ne. A ɗan tsorace ta ɗago ta ce, "Ya za ki tsorata ni?" Dariya Farida ta yi ta ce, "Sarkin tsoro, tunanin me kike yi?" Miƙewa ta yi daga kan gadon ta fara cire kayanta, ita ma za ta shiga toilet. Da murmushinta na tsokana ta ce wa Farida, "Haba my princess ɗita." Da gudu Farida ta janyo ta suka zauna a kan gado a tare ta ce, "Oh my God, ina ta jiran wannan lokacin. Bari in kira Affan in faɗa mishi cewa gaba ɗaya ga abin da kike ciki. Dogo ne, fari, shi ma handsome ne, shekarun shi nawa? Kuma ɗan ina ne?" Dariya Batul ta sa, ba ta bar ta ta ƙarasa tambayoyinta ba ta ce, "Ki ƙyale ni kawai na ci gaba da tunanin my prince ɗina tukunna. Kin san dan ke ina rayuwa ne da ke." Miƙewa ta yi za ta tafi. Ta yi sauri ta sake janyo ta ta ce, "Batul, da gaske ne kin samu masoyinki? Ki faɗa min waye shi. Saboda ni ma ai jiran da nake yi kenan, saboda lokaci ɗaya ya kamata a yi mana aure." Ce mata Batul ta yi, "Wasa fa nake miki Farida, ai in zai zo ke ce za ki fara sani. Tun ban zauna tunanin shi ba." Tsaki Farida ta ja ta sake ta ta ce, "Ke dai gaba ɗaya wata irin mata ce, bahaguwa ce ke. Ni ban sani ba ko sai birthday ɗin shekarar ki 18 tukunna za ki kawo mana boyfriend ɗin." Sannan ta shige toilet da murmushi a fuskarta. Tana fitowa ta tarar Farida tana sallah, ita ma doguwar riga mara nauyi ta saka, ta saka hijab ta tada sallah. Ba su fito ba sai da suka jira aka kira sallar la'asar suka yi suka fito. Ɗan kwali kawai ta ɗaura, shi ma bai rufe duka gashinta ba. Dining suka nufa za su ci abinci, don rabonsu da abinci tun breakfast ɗin da suka yi da safe. Tafiya kawai Batul take, amma ta gaji da bugun zuciyar nan nata da ke ƙaruwa ko da yaushe. Addu'a kawai ta yi ta ci gaba da tafiya. Suna isa dining ɗin ne suka ga Yaya Abu a kan kujera yana cin abinci hankalin shi kwance. Wani irin kallo ya bi ta da shi, ganin gashinta da ya kwanta a kafaɗanta har sai da ta ji wani iri. Kujera Farida ta ja ta zauna, Batul juyawa ta za ta koma sama don ba za ta iya zama a inda yake ta ci abinci ba, gashinta da yake a buɗe. Amma ce ta fito daga kicin ta ganta a tsaye, ce mata ta yi, "Zauna mana ki ci abinci."
Kujerar da ke facing ɗin Abu Turab ta nuna mata. Jiki a sanyaye ta je kujeran ta zauna. Kasa taɓa komai ta yi, sai da Amma ta sake mata magana. Plate ta ɗauka ta jawo food flask ɗin. Ta ga taliya ne a ciki, mayarwa ta yi ta ɗauko wani. Duk abin nan da take yi in ta ɗaga ido sai su yi ido huɗu da shi. Ɗaya ne da ita ta ɗauka ta ga shinkafa ne a ciki. Zuba ta yi a plate ɗin, ta jawo bowl ɗin salad shi ma ta zuba ta saka, a hankali take ci, a ɗan takure take. Hannunta na hagu ta ɗago za ta mayar da gashinta da ke buɗe, tana ɗaga ido idonsu suka sake haɗuwa. Bugun zuciyarta ne ya ƙaru da ƙarfi har sai da hawaye ya taru a idonta. Hawayen da ya gani na shirin zubowa ne ya sa shi yin tsaki ya miƙe. Ido Farida ta bi shi da shi tana taɓe baki, a ranta ta ce, "Masifaffe, ko me aka yi mishi oho. Yana cin abincin ma sai ya yi faɗa." Batul ta duba ta ga kanta a sunkuye. Ba ta yi tunanin komai ba don ta san haka cin abincin Batul yake. A hankali ƙoƙartawa Batul ta yi ta mayar da hawayen, sannan ta yi ajiyar zuciya ta fara cin abincinta. Ƙarfe 6:30 mai shirya su wacce za ta yi musu kwalliya ta sake zuwa ɗakin Farida. Tunawa suka yi da ba a kawo ma Batul kayanta ba. Ɗakin Amma ta je ta faɗa mata, ta same ta tana waya. Sai da ta jira ta gama waya sannan ta ce mata, "Amma har yanzu fa ba a kawo kayan Batul ba, kuma tana ta kiran wayan amma an ƙi ɗagawa." Ba damuwa da damuwa a fuskarta ta tashi ta je. "To mu je in duba in Sadiq na nan sai ya kai ta ta ɗauko kayan nata, kuma sai a yi miki kamin ke kuma sai a yi miki kafin su dawo ko?" Wayar Sadiq ta kira, ya ce mata baya gida, direba kuma sun fita da Abi ƙasa. Abu Turab ta gani a falo da remote a hannun shi yana kallon First Aid a Mnet. Wajen shi ta ƙaraso ta ce, "Abu, za ka kai Batul gida ta ɗauko wani abu ne saboda ta yi mantuwa ne." Tsayawa processing wace ce Batul ya yi, don ya san babu Batul a gidansu. Sai da ta ce mishi, "Kana ji na?" Ya ce mata ya yi ƙawar Farida ko? Amma ta ce, "Amma babu wanda zai kai ta ne. Ina drivers ɗin gidan nan da za a ce na kai ta, ni yanzu ma nake shirin fita." Ce mishi ta, "Ai sai ka kai ta sannan ka dawo ka wuce inda za ka ɗin." Ba dan ran shi ya so ba ya ce mata, "To ta fito." Farida ce ta koma sama a guje ta ce mata ta fito za a kai ta ta ɗauko kayan nata. Cikin hanzari ta tashi ta ɗauki hijab ta saka suka sako ƙasa tare. Amma ce ta ce mata, "'Yata, maza ki je ki dawo da sauri." Da to ta amsa mata ba tare da ta san waye zai kai ta ba. Parking space ta je ta ga babu alamun mota da akwai mutum. Horn ta ji daga gefe ɗaya. An yi winding ɗin gilas ɗin motar ta side ɗin. Ƙarasawa wajen wannan motar ta tana ganin Abu Turab ne a ciki. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa a fili. "Yaya Abu, da kai za mu tafi?" Mamakin salatin da ta yi ya tsaya yi kamar ta ga wani mugun abu. Bai ce mata komai ba ya sa hannu ya buɗe mata ƙofa, jiki a sanyaye ta shiga ta zauna. Tun kamin ya tada motar ya ce mata, "Ina ne gidan?" Ce mishi ta yi, "Gwarinpa za a kai mu wajen can wajen Crescent." Bai ce komai ba ya tada suka fita daga gidan suka ɗau hanyar Gwarinpa. Suna shiga daidai wajen gidansu ne na uku daga ɓangaren dama. Maza ta yi ta nuna mishi. Don sun kusa wucewa, ɗan tsaki ya ja ya danna horn aka buɗe musu suka shiga. Lokacin ƙarfe 6:50. Fitowa ta yi daga motar ba tare da ta ce mishi komai ba, shi ma fitowa ya bi ta da kallo. Kallo ya ce, "Da ke ni direba ɗinki ne shine kawai za ki fito ki buɗe ba ki yi godiya ba ko?" Bai jira cewar ta ba ya nufi masallacin da ke jikin gidan don yin sallar magariba. Tsaki Batul ta ja tana ta kama hanyar shiga gidan, a zuciyarta tana cewa, "Ba ni na ce ka maido da ni ba ai." Shi kam yana zuwa bakin gate ya haɗu da ƙannen Batul sun idar da sallah za su shigo gidan. Gaishe shi suka yi, ya amsa musu da smile a fuskar shi ya ƙarasa masallaci. Batul na shiga ta wuce ɗakin anti. A kan sallaya ta tarar da ita tana sallah, jiranta ta yi sai da ta idar ta gama azkar sannan ta juya ta dubi Batul. Ce mata ta yi, "Tun ɗazu fa Batul na aika Baba Liman ya kai miki kayan, shi ne ya fita ya dawo, na ce ya je ne, shi ne ya ce shi sam ma ya manta da aiken, kuma Baba na neman shi a ofis. Yanzu nake jiran Ahmad ya shigo sai ya kai miki." Cewa anti ta yi, "Amma ce ta ce a kawo ni nan. Har mai make up ma ta zo." Miƙewa ta yi ta ce, "Bari in je in ɗauki kayan." Anti ce ta ce mata, "Mu sauka ƙasa, ai kayan ma suna can, ba a hau da su sama ba." Ƙasa suka sauka suka ƙaraso falo. Akwati ne mai kyau purple purple aka ajiye daga gefe. Akwatin ta ƙarasa ta ɗauka sannan suka fito waje tare da anti. Batul banda rawar kai a wajen Batul, banda rawan kai a wajen, don Allah ki kama kanki. Saboda event ɗin dare ne. Banda na gama makaranta ne ma da ba zan bar ki ki je ba. Duk inda 10:30 ta yi ya kamata ku dawo gida ke da Faridan, ku kula da kanku kin ji? Insha Allah anti, za mu kiyaye. A tare suka fito compound ɗin gidan da anti. Daga gefen gidan ƙarƙashin wani rumfa na bunu ne mai kyau da hasken wuta ya haska da farin fluorescent ɗin suka hango su Ahmad suna tennis. Tsayawa Batul ta yi ta ga mutumin da ke tare da ƙannen nata ya runguma hannayensa yana kallon yadda suke buga tennis ɗin. Da alama ya ƙayatu da yadda suke yi. Murmushi ɗauke a fuskar shi. Bata taɓa ganin shi yana murmushi ba sai yau. Mamaki ne ya sa ta tsayawa tana ce ma ya tafi ya barta. Anti ce ta ce, "Ba Abu Turab ba ne wannan ko shi ya kawo ki dama?" Juyawa ta ta dubi anti ta ce, "Eh, shi ne ya kawo ni." Anti ta ce, "Batul, shi ne kika bar shi a waje ko ruwa ba a kawo mashi ba? Ke kam wane irin yarinya ce?" Cewa ta yi, "Anti, ban san zai tsaya ba ne ni ma." Ganin anti da ya yi ne ya sa shi ƙarasowa wajensa a nutse ya ce, "Anti, ina wuni?" Da murmushi ta amsa da "Lafiya lau Abu Turab. Ya gida, mun saka ka aiki ko? Ai ban san kana waje ba da an kawo maka ko ruwa ne." Murmushi ya ce, "A'a anti, ba komai. Ai ba aiki ba ne. Kuma ina ga bata san ban tafi ba ne shi yasa." Ya ƙarashe magana yana kallon Batul. Ƙin ɗago kanta ta yi. Sai da ya daina kallon nata tukunna ta ɗago. Anti ta ce, "To maza ku je Batul, kar ki ɓata mishi lokaci, Allah ya kiyaye." Tafiya suka yi suka isa inda motar ke faki. Bayan ya yi ma anti sallama, buɗewa ta yi ta saka akwatin nata daga baya bayan ya buɗe da controller ɗin hannun shi. Sannan ta koma gidan gaba ta shiga. Shi ma ya shiga ya tada motar suka tafi. Ɗan tsaki ya ja can ƙasan zuciyar shi ya ce, "Wai ni ne ma zan tsaya ina jiran wannan yarinya har tana ɓata min lokaci." Haushin kansa ma ya ji sosai. Ko da yake wasan da ƙannenta ke yi ne ya sa shi tsayawa, da ba don haka ba ba abin da zai sa ya tsaya yana kallo. Ƙarfe 7:20 suka isa gidan su Farida. Sauka ta bayan ya yi fakin ya zagaya ta ɗauko akwatinta. Tunawa ta yi da abin da ya ce mata ɗazu. Ya sa ta haɗe rai ta ce, "Na gode." Ko kallonta bai yi ba, ta ja akwatinta ta yi gaba. Yadda take jan akwatin ya gani kamar ta ɗauki wani abu mai girma. Ɗauke kanshi ya yi tare da jan tsaki. Har ya zo ya wuce ta ya shiga cikin gidan. Bayan shigan shi da minti 2 ne ta shigo janye da akwatin. Mai aikin su Farida Fanna ce ta ƙaraso inda take ta karɓi akwatin ta ce mata sannu. Da murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "Yauwa Fanni, na gode." Sannan suka hau sama. Ɗakin Farida suka shiga suka samu Farida an mata kwalliya ta yi kyau sosai. Blue English gown ce ta saka. Ta yi kyau sosai da sosai kasancewar ta fara ce. "Masha Allah, kin yi kyau ƙawata," in ji Batul. Murmushi ta haɗe da ƙifta ido. Bata bi ta kanta ba ta wuce toilet tana dariya. Ruwa ta watsa shaf-shaf ta fito ta tsane ruwan da ke jikinta da towel. Mai ta shafa da sauri ta zo ta zauna a gabanta a gaban mai make-up ɗin. Kayanta ta fara taimaka mata ta saka red French floral gown ce ita ma ta saka. Sannan ta fara mata make-up. Bayan an gama mata make-up ɗin ne ta gyara gashinta sannan ta kwanto daga gefen ƙasa. Ya kwanto daga gefen ƙasa ta yi kyau sosai. Ƙarfe 8:14 suka fito daga ɗakin suka yi ɗakin amma Tana ganin su ta ce, "Masha Allah, kun yi kyau." A kunyace Batul ta amsa ta ce, "Mun gode." Ƙasa suka sauko suna jiran mai kai su ya zo ya kai su. Abu Turab ne ya sauko daga stairs, ya canja kayan da ke jikinsa, ya saka Ralph Lauren shirt da blue suede. Ƙafan shi sanye da slippers ɗin. Hanyar waje ya bi zai fita ba tare da ya kalli falon ba, riƙe da mukullin motar shi. Mabuɗin ƙofa ya buɗe zai fita, ya ji Amma na cewa, "Abu, don Allah ga su Farida nan, za ka ajiye su a Tulip Bistro tunda kai ma fita za ka yi. Ƙarfe 8 ya kamata su tafi, amma yanzu har ƙarfe 8:30, kuma ba na so su yi driving da kansu ne saboda dare ya yi." Bai juyo ba sai da ya ji ta gama, shi ma ya san me zai ce. Shi ma ya san me zai ce wa bai ma san me zai ce wa Amma ba. Ransa ya yi mugun ɓaci, wato dai shi ya zama kamar wani direba ɗin yaran nan ko? Cewa kawai ya to, sannan ya sa kai ya fita, kamar zai tashi sama. Tashi suka yi suka bi bayan shi har bakin ƙofa, amma ta raka su ta ce musu kar su yi dare, kamar yadda anti ma ta faɗa musu a can gida. Hasken da ke filin gidan ne ya haska Batul, sai ya ƙara haska kyawunta sosai ya fito fili. Ɗago kanshi ya yi zai duba ko sun fito, idanun shi suka sauka a kan Batul. Tsayawa yana kallon ta da gashinta da ya sha gyara sosai, har wani sheƙi yake yi a wajen. Yadda take tafiya ne yake kallo a hankali kamar ba za ta ƙaraso inda motar take ba. Wani takaici ya turnuƙe shi, ya danna hon da ƙarfi. Farida ce ta fara zuwa, shiga motar ta yi ta zauna a gidan baya. Ganin babu yadda Batul ta iya ne ya sa ta shiga gidan gaba, kamar yadda ɗazu ma ya ce musu. Ƙanshin turaren Batul ne ya nuna mishi cewa ta iso. Ya dube su su biyun ya daka musu tsawa ya ce, "Ina kuke tunanin zan kai ku? Haka gashi a buɗe a waje, sai ka ce wasu mahaukata, ku fice min a mota ku je ku rufe kanku tukunna sai ku fito, kuma kada ku ɓata min lokaci. Na ga ma gaba ɗaya kwana biyun nan gaba ɗaya raina ni kuke kamar wani wanda yake yin wasa da ku. Duk gidan nan na rasa wanda a rasa wanda zai dinga za a kawo min yana hawa mota ta sai ku." Farida ce ta ɓata rai ta ce, "Yaya Abu, to amma ma bata ce komai ba fa, kuma ma ai ba za mu daɗe ba." Harara ya jefa mata ta miro ba shiri ta buɗe mota ta fita da sauri. Batul dai bata ce komai ba, don ranta ya gama ɓaci. Saura kaɗan ta yi kuka. Ta buɗe ƙofar za ta fita ita ma Farida ta ce, "Bari in ɗauko mana." Hakan ya sa ta koma ta zauna. Kafin Farida ta dawo Abu Turab ya ja tsaki fiye da sau 10. Ita dai Batul kanta na ƙasa. Sai wasa take da zoben hannunta. Farida na dawowa ta miƙa wa Batul ƙaramin jan gyale. Ita kuma ta ɗau baƙi. Suna yafawa ya ja motar suka tafi hanyar wajen. Sai da ya tsayar da motar ya ce musu, "Duk iskancin da za ku yi ku tabbata ba ku kai ƙarfe 10 a gun ba. Kuna gamawa." Farida ta ɗan turo baki ta amsa mishi da okay, suka fita daga motar suka shiga cikin hall ɗin event ɗin. Wajen ya haɗu sosai da sosai, kowane tebul kujerun mutum biyu ne da sunayensu a jikin kujeran. Runtown ne a kan stage ɗin yake ta waƙan shi. Ana ta ihu. Affan da Farida kujerarsu ɗaya, kujerar Batul ne kawai ita kaɗai. Sai kuma na waɗanda suka je rawa. Suna zaune ana ta yin abubuwa har aka iso lokacin ba da award. Batul ce ta cinye gaba ɗaya award ɗin waɗanda suka fi kyau a gun. Haka Farida ma ita ce ta cinye award ɗin waɗanda suka fi kyau. Affan kuma ya cinye na maza. Bayan an gama raba sauran award ɗin ne mutane suka hau wajen suna ta rawa. Gidan su Masa Abu Turab ya je, sai da ya fara shiga cikin gidan, maman Masa ya tarar zagaye da mutane a falonta da ma'aikatan gidan. Gaishe shi suka fara yi tun daga bakin ƙofa. Ƙarasawa ya tsuguna dab da kafaɗanta ya ce, "Mama, ina wuni?" Kanshi ta shafa ta ce, "Lafiya ƙalau, ya shirye-shirye?" Shi ya ma manta gaba ɗaya ana shirye-shiryen auren shi nan da sati 3. Sai da ya tuno shirye-shiryen da take nufi ne sannan ya ce mata, "Alhamdulillah." "Masha Allah," ta ce masa. Ya miƙe ya ce, "Bari in duba masa." Ta ce, "To babana, sai ka fito." Miƙewa ya tafi chamber ɗin masa, tura ƙofar ɗakin ya shiga tare da sallama. Su biyu ya gani a zaune suna playing game a TV. Tsakin sallamar shi da babu amsa ya yi.
Sannan ya nufi inda socket ɗin ɗakin yake ya wuce directly ya kashe. Tsayawa suka yi suna kallon shi da mamaki yaushe ya shigo. Masa ne ya ce mishi, "Man, haba man, final fa muke bugawa, wasan ƙarshe shine za ka zo ka kashe mana." Bai ce mishi komai ba sai da ya samu waje a kan gadon ya zauna sannan ya ce, "Sai ka ce yara kun riƙe controller kuna game, na yi sallama amma babu wanda ya responding a cikinku." Ya sake jan ƙaramin tsaki a tare. Mazan ne da Masa suka dubi juna suka saka dariya. Duban su yayi ya ga dariyar me suke yi sannan ya ce musu, "Abin yi ne kawai ba ku da shi shi yasa." Ya ciro wayan shi daga aljihu. Ɗayan ne ya koma ɗaya gefen Abu Turab ya ce mishi, "Gaskiya fa ka faɗa, mu yara ne sosai ma, kai da za ka zama ango nan da sati 3, ai kam ka zama babba." Harara Abu Turab ya jefa mishi ya ce, "Ku yi mana kuma ku yi auren mana, kun zauna nan kuna ta abin yara ana yi muku sallama ba kwa ji." Masa ne ya dubi wanda ke gefen Abu Turab ya ce mishi, "Abba faɗa mishi dai, ai jira muke manya su fara yi sannan sai mu bi bayan su." Dariya suka bashi, ya ce, "Ku kuka sani, mu mun yi gaba ai." Haka suka ci gaba da hira suna tsokanar shi, har sai da kusan ƙarfe 10:30 ya tuna da su Farida. Miƙewa ya cikin hanzari ya ce, "Shit." Bin shi suka yi da ido suna so ya gaya musu abin da ya faru. Kallon su ya ga duk shi suke kallo. Ce musu yayi, "Wallahi su Farida na kai wajen party ɗinsu. Na ce musu ƙarfe 10 ya kamata in je na manta." Masa ne ya yi maza ya ce, "Yauwa ina son tambaye ka wannan yarinyar ƙawar Farida. Gaskiya dai kyakkyawa ce sosai ta burge ni." Bai ƙarasa ba Abu Turab ya ce mishi, "Haba me hakan, ƙawar Farida ce fa, yarinya ce fa kake cewa wani ta burge ka, yarinyar da bata fi shekara 16 ba." Da ido suka bi shi ganin bai taɓa shiga maganar 'yan matansu ba. Fita ya yi daga ɗakin bai ce musu komai ba. Sai da ya je wajen ya yi fakin wayar shi ya ɗauko ya yi dialing ɗin namba ɗin Farida ba a ɗauka ba. Sai da ya kira kusan sau 10 ba a ɗauka ba. Buɗe ƙofar mota ya fita daga ciki ya shiga cikin hall ɗin. Fuska a tamke ya shiga hall ɗin ya tarar ana ta hayaniya. Farida ya hango a kan stage ɗin ita da wasu friend ɗinsu suna zazzaune a zagaye sun yi round suna playing. Rasa ya zai ya kira ta yayi don ko ya yi ihu ma ba za ta ji ba. Batul ya hango daga ɗaya gefen tana zaune ita kaɗai a kan kujera da award ɗin da aka bata a kan tebul ɗin da take. Tana ta danna waya. Deciding yayi kawai ya je ya yi mata magana ta kira Farida su tafi. Inda take ya ƙarasa, ya sunkuyo daidai kunnenta zai yi mata magana don ya san ba lallai ba ne ta ji abin da zai tsaya ya faɗa mata. Kuma baya son su ɓata mishi lokaci. Ƙanshin turaren da ta ji ne ya sa ta yi saurin ɗagowa. Bugun zuciyarta ne ya daɗa ƙaruwa. Waigowa ya yi da sauri suka kusa cin karo. Za ta miƙe ya sa hannu ya maida ta. Tsayawa ta yi tana kallon shi a tsorace. Shi ma fuskanta ya tsaya kallo domin light makeup ɗin da aka yi mata ya mata kyau sosai da sosai. Sai da ya ƙara mata kyau sosai. Lokaci ɗaya kuma ya haɗe rai. Hannunta ta motsa alamar ya sake mata. Sake mata hannun ya ce mata, "Ki je ki kira ƙawarki ina jiran ku a waje." Juyawa ya fita daga hall ɗin. Miƙewa ta yi bayan ya fita jiki a sanyaye ta isa inda Farida take. Ta ce mata, "Yaya Abu na jiran mu a waje." Fita Batul ta yi bayan ta yi sallama da mutane ta isa inda motar take a faki. Shiga ta yi ta zauna daga baya. Ta ɗago idonta za ta ce mishi Farida na nan fitowa suka haɗa ido. Maza ta yi ta ɗauke nata fuskar ta ce mishi tana nan fitowa. A hankali tare da Affan Farida suka fito kamar ba za su rabu ba. Sallama suka yi ta shige gaba don hon ɗin da Abu Turab ya danna. Direct gida ya wuce da su. Suna shiga gida suka wuce ɗakin amma suka ga ta yi bacci. A hankali suka jawo mata ƙofar suka wuce nasu. Kayan jikinsu suka cire suka yi wanka suka yi sallar isha. Bayan sun ɗan yi hirar event ɗin sannan suka kwanta bacci.